أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
‘Yan uwa masu saurare da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum a Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya sake kaddara mu da sake haɗuwa da ku a cikin ci gaba da wannan shiri namu a wannan zaure namu mai albarka na amsoshin tambayoyinku, a wanda ni mai gabatarwa Nuhu Yahaya Sokoto tare da babban baƙonmu Sayyid Adam Jibilwa. Sayyid Adam, muna muku barka da zuwa a wannan zaure namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka saba da yake muna da tambayoyi a da yawa, za mu dai zaɓi wasu daga ciki saboda yanayin lokaci don amsa muku tambayoyi insha Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda aka saba. A tambayar mu ta farko, ala gafata malam, mutum ne ya yi shakku ya yi sallah ko bai ba, shin me hukuncinsa?
Na'am.
Wannan shi ne tambayar shi.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان إمام المهدي القائم الحجة المنتظر أرواحنا لهم فداء. Amma ba yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato shi Malam Nuhu, dangane ga wannan tambaya na wannan bawa Allah in wato mutum ne yana tunanin yayi sallah ko kuma bai yi ba.
No. No. Mm.
Na'am, to shi amsan wannan kamar yadda malamai suka ce, farko za mu yi la'akari mu duba yaushe ne ya fara wannan tunani in cewa na yi sallah ko ban yi sallah ba.
Na'am, shakkun kenan.
Eh, shakkun yaushe ne ya fara. Misali idan ta iya sallan azahar da la'asar ne, to kafin lokacin sallar ne ya wuce, ma'ana a wuni ne, kun tun da an ce sallan azahar da la'asar tana farawa ne misali tun daga zawali ko har zuwa gurubi shams ko lokacin da rana za ta faɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To daga nan kuma an shiga mangariba da isha.
Na'am.
To da Allah ta iya azahar da la'asar ne, to ta iya kuma wannan tunanin da ya fara yi a lokacin sallan mangariba yi wannan tunani sai malamai suka ce to tunda lokacin ta riga ya fita ya fara wannan tunani zai gina za a kan ya riga ya yi wannan sallah din.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma idan ba a lokacin ta misali yanzu ya fara wannan tunani in ba lokacin ta bai wuce ba, a daidai lokacin ta ya fara wannan tunani in kun ga yanzu kamar azahar da la'asar ne, ta yi wa ƙarfe 4 ne yake wannan tunani ko ƙarfe 5 ne ko 6 ne yake wannan tunani.
Mm. Na. Mm. Na'am.
To malamai suka ce in dai har lokacin sallah in bai wuce ba, mutum kawai ya gina akan bai yi ba, sai ya zo ya yi wannan sallah din.
Na'am.
Sannan kuma akwai hukunci zanawi, ma'ana hukunci na biyu, shine shi kuma ya yi samu nutsuwa a zuciyar shi yin wannan sallah din.
Na'am.
Kun ga idan baka yi misali zaka iya samun nutsuwa a zuciyarka 70% cewa lalle ban yi ba.
Mm. Na'am.
To wannan kawai mutum ya gina ta ne ma akan bai yi in ba. Ko kuma mutum zai iya samun nutsuwa a zuciyar shi 70% akan cewa lalle na yi sallah.
Na'am. Na'am.
Sau da haka wannan lokacin kawai ka gina ta akan ka yi sallah in. Amma fa wannan dai yana nufin a farkon lokaci ne.
Na'am.
Amma in dai a cikin lokacin da ko ka samu misali yaƙini in na yi ko ban yi ba, kawai ka kawo ta ne.
Mm.
Misali aka sami yaƙinin 100% in akan na yi, in dai a cikin lokaci in ne akan na yi in, to ka gina akan baka yin ba, kawai ka yi sallah tunda lokacin sallah in bai wuce ba, ka zo ka yi wannan sallah in.
Na'am.
Ta yi yiwuwa kuma magariba da isha ne. Kuma in magariba da isha ne ita ma kamar hukuncin wannan ne, kuma kila ta iya bayan sallan asuba ne ya fara wannan tunanin cewa na yi sallah yanzu ko ban yi sallah ba.
Na'am. Mm.
So da haka wannan a lokacin sai ya kawo ta inda lokacin ta ya ga wuce.
Na'am.
Allahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta biyu, Allah shiga fata malam.
Na'am.
A mutum ne yana da janaba. Wannan tambayar ina ga a cikin azumi ake magana akai.
Na'am.
Mutum ne yana da janaba, a kafin yayi wanka, sai a kafin yayi wanka alfijir zai keto. Ya zai yi?
Na'am. Alfi, na'am.
Eh.
To shi hukunci na azumi, idan mutum yana cikin a irin wannan ƙwararren lokacin la'alla ma mutum bacci yayi, kuma da ya tashi misali sai babu tsarki a jikin shi, Gashi kuma gab lokacin su kila ya gabata, kuma ga alfijir yana ƙoƙarin ketowa.
Na'am. Mm. Mm. Ya Na'am.
Ana abin da malamai suka ce shine in dai har ba zai iya samun lokacin da zai iya yin wanka ba, kamar yadda shi mai tambayan ya faɗa cewa tunda ya ce kafin ya wanka da Allah alfijir zai iya ketowa.
Na'am.
Sai malamai a nan suka ce mutum ya je ya yi taimama. Wannan ba yana ba janaba kaɗai ba, duk wani tsarkin da wajibi sai mutum ya yi wanka, irin su haida ko kuma irin su nifas, to irin da sai dai sauransu, duk wani tsarkin da yake wajabta wa mutum, misali wanda in ba za ka ɗauki azumi ba dole sai da wanka, to irin wannan tsarkin idan mutum ya ga babu lokaci, kuma ta iya yiwuwa ma rashin ruwa ne ma wannan, ka ta iya yiwuwa inda yake ruwan yana da wahala, kafin ya je ya nemo ruwa zai iya samun lokaci alfijir za ta iya ketowa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Malamai suka ce sai ya yi taimama. Idan ya yi taimama kawai sai ya ɗauki azumin shi, sai ya tafi da azumin shi.
Na'am.
Allahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Alaga ta malam, sai tambaya ta uku. A malam, kowace raka'a tana da sujada biyu ne. Sai na manta da ɗaya sujada misalan, sai ya manta ya yi sujada ɗaya kenan maimakon ya yi sujada biyu.
Na'am. Guda biyu.
Eh, shi ne yake cewa me hukuncin sallar shi?
Na to shi dangane a malamin, kun ga wannan akan samu matsaloli sosai dama akan sallah.
Na'am.
Sallah musamman kuma yanayin da ake ciki na rayuwa. Wani na sallah ma na tunanin wani waje ne.
Allah. Yana tunanin gaskiya ne ko abin da zai ci haka ko haka, gaskiya ne sosai.
Eh, akan samu matsaloli ko abin da mutum zai ce, eh, kowa dai ya san halin da ake ciki yanzu.
Na'am, na'am.
Na'am, shi dangane ga wannan hukunci na mantuwa na sallah na sujjada.
Na'am. Mm.
Tunda kamar yadda ya faɗa sujjada biyu ne a kowace sallah. Eh, na'am, to yaushe ya fara, shi ma za mu yi la'akari yaushe ya fara wannan tunani na sujjada ɗin nan.
Mm. Eh, na'am. Mm.
Yaushe ne ya fara wannan tunani ɗin? Idan ya fara tunanin tunda ya ce raka'a na farko ne, to da Allah raka'a ya yi sujjada ɗaya ne ko?
Mm.
Da ya yi sujjada ɗaya kila sai ya fara tahiya.
Mm. Eh, sai fara ta, na'am.
To in dai har ya tahiya ne, to sai ya yanke wannan tahiya ɗin, sai ya je ya kawo wannan sujjada guda ɗaya ɗin.
Na'am.
Ko kuma ta iya yiwuwa ko kuma wannan tunani in ba lokacin har ma ya miƙe tsaye, kila ma ya ma fara karanta Fatiha da sura, sai ya ce kai, ashe fa wannan sujjada da wannan sallah fa da sujjada nan da na gabatar fa yanzu sujjada fa ɗaya ne fa ba biyu ba.
Mm. Na'am. Na'am.
To yanzu ya za a yi? Kaga ba zai iya dawo ba saboda yanzu ya ka fara karanta suratul Fatiha, kila ma ya fara karatun suratul Fatiha.
Tabbas. Sosai, na'am.
A nan malamai sai suka ce ya ci gaba da sallan shi kawai.
Na'am.
Idan ya idar da sallah gaba ɗaya, sai ya zo rama wannan sujjada ɗaya ɗin nan.
Mm. Mm.
Bayan ya rama wannan sujjada ɗaya ɗin, sai kuma ya zo ya ƙara da sujudi sahawi.
Mm.
Dama malamai abin da suka faɗa shine me yake kawo sujudi sahawi a sallah?
Na'am.
Ƙari a cikin sallah ba da gangan ba, amma ba ƙari ba da gangan ba, ko kuma rage wani abu a cikin sallah amma duk ba da gangan ba, ko mantuwa a cikin sallah, to wayannan abubuwan daman su ne suke kawo sujudi sahawi.
Na'am. Mm.
Saboda haka yanzu a nan tun da ya riga ya bai wannan, ta iya yiwuwa ma bayan ya idar da sallah ɗin ne ma ya tuna.
Na'am. Mm.
Saboda haka sai kawo wannan raka'a.
Tabbas.
Kila yana da ce kai a cikin raka'a ta kaza ba na fa tuna ashe ma fa raka'a sujjada ɗaya na kawo ba biyu ba. To take yanzu zai rama wannan sujjada in kuma ya mata sujudi sahawi a wannan waje in.
Mm. Na'am.
Allahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah shiga ta malam, sai tambayar mu ta gaba ya ce malam, idan aka shafi gawa to dama sai an yi wanka, ma'ana hukuncin shafar gawa ke tambaya. Idan aka taɓa gawa sai an yi, ma'ana gangan jikin mutum mamaci, sai wanka ya hau kan mutum.
Eh, sai an wanka wajibi ne, eh.
To meye hukuncin taɓa gangan jiki na jariri shi kuma? Hukunci yake tambaya.
Eh, lalle wannan mai tambayan ya akwai wayo lalle ya yi tun da aka ce wato jariri ba mutum ba ne.
Eh. To shi ma jariri kaga shi ma jiki ne misali, yana taɓa jikin.
Kun za akwai hukuncin da zai da ya ƙaramin yaro ne ba komai ba ne, jariri ba mutum ba ko?
Eh, dama shi ne. Eh, na'am.
Na insha Allah shi taɓa dangane ga wannan hukunci in babu babba, babu gawan babba, babu yaro, babu na musulmi, babu na kafiri, ma daman gawa, ma daman mutum ya mutu jikin shi yayi sanyi, idan aka taba shi wanka ya hau mutum.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To za ku ji malaman fikihu suka ce hatta ɗan ɓari da aka yi barin shi har in ya kai wata 4 a ciki sannan aka yi barin shi, har in wannan jari abu ya ɗan tayi ko ake cewa da Hausa ko me Hausa suke cewa, eh, to ɗan tayi ɗin da aka yi barin shi, har in ya kai wata 4 sannan aka yi barin shi, to idan ya yi sanyi aka taba shi wanka ya hau kan mutum.
Na'am. Mm. Eh, ɗan tayi, ɗan tayi ne. Ɗan tayin ciki kenan. Eh. Na'am. Na'am.
Kun ga wannan ba jariri ba ma kenan ko ƙarshen jariri kenan ɗan tayi.
Ba zama sosai. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To malamai suka ce in ya kai wata 4 to aka taba shi, to wanka ya hau kan mutum.
Mm.
So haka wannan haka hukunci yake, kuma wannan hukunci ne amma babu kafiri ba musulmi ba yaro ba babba.
Na'am. Mm.
Allahu ta'ala alam.
Na'am. Sai tambayar mu ta gaba, Allah gafarta malam, shin menene hukuncin azumin mace idan mai gidanta ya sumbance ta a azumi?
Eh, to ai dama shi farko shi Shi farko ma shine shi sumbanta bai karya azumi.
Na'am.
Kwata-kwata sumbanta bai karya azumi, ko mai gidanta ya taba jikinta haka, duk wannan bai karya azumi. Misali ya kama hannunta ko kuma wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ko da ma shine misali yanzu yake azumi in misali sai dai sumbanci matan shi, to azumin shi na nan, ba ɗaya cikin abin da yake karya azumi. Amma akwai wasu sharuɗa da malamai suka sa. Sharuɗan nan da malamai suka sa shine kamar da Allah ta'ala ke cewa al-insanu ala nafsihi basira, ko wanda mutum shine ya san kanshi ko.
Mm. Tabbas.
Saboda haka yanzu hukuncin da malamai suka sa a nan wajen, kowa ya san yanayin ƙarfin shi. Ta iya yanzu wani idan ya yi sumbanta misali zai iya ɗaga mai sha'awar shi har ma ya sa ga yayi inzali.
Mm. Mm. Na'am.
Ya riga ya sani kafin ya yi, to sai je ya yi, sai aka sami inzali.
Na'am.
To kun ga an Ramadan ne, kafara ya hau kan shi.
Mm. So
Yana ɗaya kamar misali da mutumin da ya aikata abu da gangan, ya yi abu amdan.
Na'am. Mm.
So da haka yanzu kowa shi wani kuma ya san dama idan yi ma ba abin da zai mai. So haka shi wannan maganin sumbanta ko mutum ya riƙe jiki a hannun matan shi ko wani abu makamancin haka, wannan bai karya azumi.
Mm.
To haka ita ma ko da ita mace ne misali take azumi ba shekin azumi ba, mujalladin dan ya sumbanta, wannan ma baya karya azumi.
Na'am. Mm.
Wannan abun ba sa cikin karya azumi. Amma dai abin da ake ƙoƙarin a yi lahazi shine mutum shi ya riga ya san kanshi, kamar yadda su malamai suka fitar.
Na'am.
So da haka wannan hukunci ne da yake shama, wanda yake hukunci ne mujtami'a, ma'ana hukunci ne jami'a.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka mutum ya riga ya sani, mutum ne ba za ka iya yanke wa mutum hukunci ba.
Mm.
Yanzu mutlaki malamai misali ba su sai su iya cewa kaɗa'an ai idan mutum ya yi zai yi inzali, saboda haka bai da azumi. A'a, kuwa shi san kanshi. Saboda haka a wannan wajen kai ne kake ma kanka hukunci, tunda kai ne ka riga ka san kanka.
Na'am. Mm.
Allahu ta'ala alam.
Masha Allah, Allah shiga wata malam, Allah ya saka muku da alkhairi ga wannan ƙoƙarin naku da kuke ta ƙoƙarin yi muna a kowane lokaci tare da lokutan ku masu tsada. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya maishe ku gida lafiya. Masu kallon mu, da fatar cewa wannan lokacin saboda yanayin wannan yanayi na time haka, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu dan tsaya a nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba. A madadin ni mai gabatarwa Nuhu Yahaya Sokoto tare da Sayyid Adam Jibilwa, muna muku fata alkhairi. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.